Dalala yana daga cikin mafi sharrin al'amura wanda yake bayan shi abubuwan da aka ke bid'a bata ce. Saboda haka wanda ke so ya bauta wa Allah akan mazhab na magabata salafu salih, to ga mazhab na Imam Malik bin Anas, Allah ya ba mu ikon riko da ita. To har yanzu dai muna magana kan hukunce-hukuncen aure, shine muka tsaya inda aka ce fa wa in qala abun nakahtuha aw wata'tu al'ama عند قصد الابن ذلك وأنكر ندب الزح وفي وجوبه إن فشى تأويلان. In uba ya gaya wa yaron shi yana qasd, yana da niyyar ya auri yarinya mace, sai uban ya ce nakahtuha, na auri wannan yarinyar nan ko na auri wannan mata, magana aw wataitul ama, ko baiwa ce yaron shi ke so bai wannan ya dinga takinta, ya sai baiwa yana so ya dinga takinta ko kai aure ta, sai uban ya ce wata'atuha, ai na take ta, inda qasdul ibn, lokacin da shi ɗan ke neman ko auren matan ko takin wannan ama zalika wa ankara, sai uban ya sai shi yaro ya ce a'a baba, ba ita bace, baka take ta ba, wannan baka santa ba, wannan kaza, nudibat tanazzuh. To nan mustahabbi ne yaron dan tsarkake kanshi ya ƙi auren wannan mata ko ya ƙi takin wannan abun nan. Wa fi wujubihi, shin wai dole ne, wajibi ne in fasha in labarin cewa uban ya ce ya aure ta ko uban ya ce ya take ta, labarin ya watsu, shin wajibi ne? Ta'wila ne, an yi ta'wili guda biyu, ta'wila ne akan yadda aka karanta abin da ke cikin Mudawwana. Wa jam'u khamsin, abin da aka haramta na mata shine ka haɗa mata guda biyar, ta biyar ɗin ita ce haramun. Da ma ce fanki hu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba', kawai ku yi bibbiyu bibbiyu ga masu jam'i kenan, ko uku uku ko huɗu huɗu, amma bai halatta mutum ya haɗa mace ta biyar. Kun ga kullum kamar yadda Ibn Zaid ya ce wa ta'wili ma ta'awwalu, ayan nan wani suna cewa masna wa thulatha wa ruba, ga biyu a hada da uku, uku a hada da huɗu, an samu nawa? An samu tara. Kuma su ce ga sunna ta je ta tabbatar da annabi ya mutu da mata nawa? Wannan ta'awilin salaf ne ko ta'awilin mubtilun, mabannata?
Na
Na mabannata ne.
Haka ne malam.
Eh? To amma in ka ce ba ruwanka da salaf ɗin wurin ta'awili, to ya zaka kada wannan mutumin? Na ɗaya dai, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Sannan kuma Qur'ani ya ce masna wa thulatha wa ruba. Ko da yake lugatan an ce ba iya jami'a irin wannan, to amma dai za ku wahala da mutum in yana so ya da shubha. Amma me in mun koma ma salaf abin da suka ce kawai ya kawai ishe ka ce wa jam'u khamsin, wayannan kalmomin biyu, wa jam'u khamsin, ya haramta mutum ya haɗa mata nawa? Shikenan ya ishe ka. Domin wannan hukuncin ne in ka bi silsilar shi har zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, jam'u khamsin nan duk shi ya kulle babin mutum ya ƙara fiye da huɗu.
Sai na ce ga shi manzon Allah sallallahu alaihi
Sallallahu alaihi wasallam.
Mutum ya musulunta yana da mata tara ko 100.
Sai ce zaɓi.
Allah ya ce za ka zaɓi guda huɗu. Shi wannan shi ma ba zai zama hujja ba.
Shi hujja ne shi ma, yanna abin nan sunna qawliya aqwa min al-fi'liya, domin Fi'lin rasul la yadullu ala al-umum bi wajhi min al-wujuh, amma magana am ce, hujja ce. To inda qasdi ko walil abdi rabi'a. To shi bawa in magana hudud kullum ana mishi rabi na ɗa, amma wurin aure to zai iya auren mata huɗu, domin maganar sha'awa ba ta da bambanci tsakanin mutum cikakke da bawa. Da ya ce walil abd rabi'a ko wasawal abd al-hurra fi nikah li'annahu min al-ibadat, domin aure yana daga cikin ibada. Wa talaq min al-hudud, amma wurin saki, saki haddi ne na shari'a. Falam yusawihi fihi, a wurin saki bai daidai da ɗa ba, amma a wurin nika domin ibada ce aure. Ba za ka ce don bawa ba ne in za yi sallah azahar shi ya raka a biyu don bawa ne, la, zai ibada bawa da ɗa abun nan ɗaya ne. To wasnataini law qaddarat ayyatun zakaran haruma. Mata da ba iya haɗa mutum, matan da ba ka iya haɗa su kai auren su shine ka auri mace biyu yana haramta, kamar wa an tajma'u baina ukhtaini illa ma qad salaf. Ba ka iya haɗa kanwa da ya ko ba ka iya wannan da Qur'ani, ba ka iya haɗa mace da baffanta, goggonta, ko ba ka iya haɗa mace ne da kanwa ko yar uba ko kanwa ko yar uwarta, ba za ka iya haɗa ta ba da wannan. To kuma haka nan duka biyu law qaddarat ayyatun, duk yanda za ka iya gane ba ka iya haɗa mata biyu shine in ka ƙaddara ɗaya cikin matan da kake so ka aura ɗayar, ka ƙaddara ɗayar zakaran namiji, da wadda kake so ka haɗa ita kuma mace. In waccan namiji ne wannan mace, shin akwai aure tsakaninsu? In akwai aure tsakaninsu ya haramta ka haɗa su, amma in babu aure tsakaninsu ya halatta ka haɗa su. Amma shi wannan ƙaddarawa da za ka yi sai ya zama min janibai ne, daga janibi biyu. Mace ce wa sunanta Khadija, wannan sunanta Fatima. Kana so ka aure su biyu, ya za ka gane ya halatta ka haɗa su su biyu, Khadija da Fatima? Sai ka ce wannan Khadija nan lau namiji ce, za ta iya auren Fatima? Sai a ce eh, za ta iya aurenta. To kaddara ita Fatima inda ita namiji ce, za ta iya auren Khadija? Sai a ce a'a, ba za ta iya auren Khadija ba. To kun ga abin da ke harantawa sai in duka janibai din ne ba su iya auren su, za ka yi auren ta wannan, sai in janibai duka in an yi kaddara wannan namiji waccan mace, wannan namiji wannan mace, shine in an ga ba su yi aure to ba ka yi haɗa su, ba ka yi haɗa su a aure ɗaya. Kun gane? Eh? Makaranta sharhin. Yace wa jam'u ithnatayn min az-zawjat, hada mata biyu, law qaddarat ay furidat ayatun bi tashdid al-muthannatat ay kullu wahidatin minhuna, da an kaddara kowace ɗaya daga cikin wayannan mata biyu zakaran, haruma watul ukhra, da ɗayan zai haramta ta take ɗayan. Fatakhruju, to da wannan ka'idan takhruju al-mar'a wa amatuha fa yubahu jam bainahuma. Mutum zai iya auren mace da ta mallaki baiwa. Ka auri mace tana da baiwa, ka auri mace tana da ita baiwa, ba taka ba, ta matan. To baiwan matan nan ma za ka iya aurenta. Ta yaya?
Domin haramci a gefe ɗaya ne, ba gefe biyu ba. Kaddara wannan matar takan nan namiji ce, za ta iya auren waccan baiwa? Eh, za ta iya ko? To ɗauka baiwacce namiji, ita kuma matar ita ce mace. Namiji bawa zai iya auren sayyida shi? To kun ga current ɗin bai yi ko? Tunda an samu bai iya yi, za ka iya haɗa su kenan. Za ka iya me? Fa ya kharuju, za ka iya haɗa su. Fajjam bainahuma li'annahu idza qaddarat al-malika, da ita baiwar da ita mai sayyidan da ta mallaki, da an kaddara ita zakaran, da an kaddara ita namiji ce, jaza wadu amatihi. To waccan baiwa zai iya takin baiwar shi bil milk, domin mallakan da suka yi. Wal mar'atu, abin da kuma ya fita, wal bint, wal mar'atu ko bint zawjiha. Matan da za a iya haɗawa shine mace da ɗiyar mijin macen. Ana iya haɗa su a gida ɗaya. Mata ce kuma ta taɓa yin aure. A wannan auren da ta yi, mijin nan yana da wata ɗiya ba da ita ba. Sai ka auri wannan matar da ya sake, kuma ka auri ɗiyar wannan mijin, kuma ka haɗa su tare. Au ummuhi, ko ka haɗa matan nan da uwar mijinta wanda ya sake ta. Eh, sarki ne, amma sai domin in ka mai da ɗaya namiji, ka ɗaya mai da mace, akwai aure tsakaninsu ko ba aure? In kuma ka juya akwai aure, tunda akwai haka ce na ya halatta. Li'annahu idza qaddarat al-mar'a zakaran, domin matan nan da an kaddara namiji ce, fala yamtani'u wat'uha, to ba abin da ke hana a take ta. Wata ummi zawjiha, ba abin da ya hana a taki uwar, wato uwar mijinta, aw bintihi, ko diyar mijinta, li zawali zawjiyya, domin ko zama cewa matar shi tunda ta zama namiji, ai ba ta zama matar shi ba. Wa sayruratuha ko umman, ko zamanta uwa, aw binti rajulin, ko diyar namiji ajnabi wanda yake ba wani alaka tsakanin su. Fadabitul imtina ila al-jam' al-hurmatul wat, menene hada duka abin da ke hana a hada mata shine hurmatul wat bi taqdir dhukura. Sai ai taqdiri a ce to in ɗayan su ta zama namiji, li ihdahuma, ɗayan su min aljanibain, daga janibi biyu, wannan karon wannan ce namiji, waccan mace, wani karo kuma waccan ce mace, wannan ne namiji. La min janibin wahid, ba daga janibi ɗaya ba, kama fi hadhihi suwar al-thalatha, kama wanda yake ya gabata guda uku ɗin nan. Wa shabbaha fi hurmatil jami' fa qala, to shi sai abin da ke ƙara nuna hurmanci shine ka wat'ihima bi milkin, kaman yanda baka iya takin su in bayi ne. In kana da bayi guda biyu, ya da kanwa, baka iya takin su nan take, ka taki wannan, ka taki ya da kanwa, ba za ka iya ba. In kana da bayi ya da kuma ammita, ba ka iya takin su ba. Dole ka zaɓi ɗaya ka taka, kuma ɗayan ba ka takinta. Wa fusikha ko nikahu thaniyatin saddaqat wa illa halafa lil mahri bila talaq. In kuma mutum ya auri bayan an ce baka iya ajiye wayannan mata tare wanda aka bayyana maka, baka ya haɗa su, sai kuma ya zo ka aure su, ka aure ɗaya, sai kuma ka aure wadda ba a iya haɗa ta da ita, wannan ta biyun nan, fusaha nikahu thaniya, A warware auren ta biyun nan, domin ma bai kullu ba, a warware shi za a yi. Sadaqat, amma sai ta yadda ita ce ta biyu. An zo an aure ki, a ce a ke an riga aure yake ai, sai ta ce eh lalle an riga auren yata ko an riga auren amma bafata, to shikenan na yadda. To sai a ce a raba auren nan. Wa illa, amma ta ce a'a ita ce ta farko, halafa lil mahari, sai shi mijin a ce ka rantse da Allah, ka rantse da Allah. In ya rantsuwa domin me? Dan ka a bata rabin sadaki, domin kun san an ce in an ɗaura aure aqdin kawai yana halatta ma mace rabin me? Rakin sadaki. To wannan auren ba aure ba ne, amma in ya kasa rantsuwa ya zama kamar aure. Saboda haka ya yi rantsuwa don kar a bata rabin sadaki, kuma bila talaƙin, ba tare da wani saki ba, domin aure ne fasid wanda yake gurɓataccen aure ne. Ka ummin wabnatiha bi aqdin. Abin da yake haramtaccen aure fasid shine mutum ya auri uwa da kuma diyarta bi aqdin, a ƙulla aure ɗaya, a zama ɗaya, a ce an aura maka wance wance da wance wance aure, ga sadakin su ga kaza. To irin wannan aure ya bai kullu ba, ko da yake da ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya ne zai yi auren uwar. Bayan ya aure uwar sai aka ce ga ɗiya ka aura, sai ya aura, sai a ce na biyun fasid ko bai kullu ba. Ko ku ga ɗiya ka aura, an yi maka akadi, ga uwa, a ce an riga an ɗaura mishi aure da wannan, shi ma na biyun fasid bai kullu ba. A'a, akadi ɗaya ne tare aka ɗaura maka aure uwa da ɗiya taren su bi aqdin, wa ta'abbada tahrimuha in dakhal. To in kuma ya sadu da su su biyu, to har abada uwa ta zama haram gare shi, ɗiya ta zama haram gare shi in ya haɗu da su. Wala irsa, har tun da dama aure bai kullu ba, ba maganan wai gado tsakanin su. Wa in tarattabata, ko da kuma an auri ɗaya bayan ɗaya ne, in dai akwai duhuli, mutum ya auri uwa sannan aka zo aka auri ɗiya, muka ce in ba duhuli ta biyun ce aure mai kullu ba ko? Don akwai duhuli fa, su biyun za a raba auren, babu gado tsakaninsu ko da ya mutu. To wa in lam yadkhul bi wahidatin halat al um. To da ka irin wannan aure sai bai taki ɗaya daga cikinsu ba, uwar ta halatta. Me ake nufi nan? An ɗaura mutum aure da uwa da ɗiya
Akadi ɗaya.
A akadi ɗaya, sannan bai taki kowa a cikinsu ba, uwar ta halatta gare shi. Ta halatta gare shi domin me? In uwa ta halatta gare shi, aka ce to min babi aula diyar ma ta zama ta halatta gare shi. Wato in bai taki ɗaya daga cikinsu ba, to kowace ta halatta gare shi, domin in uwa har ta halatta gare shi, to ita ma diyar ta halatta gare shi. Wato an ɗora mishi da su biyun sai ya taki ɗaya a cikinsu. In uwa ce ya taka, shikenan ta zama me? Matar shi. Ɗayar kuma ta me? Haramta. In kuma ɗiya ya taka, ta zama matar shi, ɗaya ce ta me? Ta haramta. Wa in mata wa lam yu'lam as-sabiqa. To bayan ya yin haɗin nan sai ya mutu, ba a san wace ce cikin matan nan guda biyu aka fara aure ba, ba a san kowace aka fara aure ba, to fal irthu, tunda ya mutu ba a sani ba maganan gadon shi, ya mutu da mata biyu amma ba a san wane ne fasid ba a ciki, to za a raba musu gadon mata. Gadon mata nawa yake? Ko rubu'i ko nawa? Ko rubu'i ko thumuni? Rubu'i in ba yara, thumuni akwai?
To wayannan za a raba musu don ba a san kowace ce mata ba, tabbas zai ɗaya matar shi ce, saboda haka za a raba musu gado. Wali kulli nisfu sadaqiha, kuma kowace za a bata rabin sadakin ta in bai shafe ta ba, domin me? Ba san wace ce matar shi ba. Kun gane me yasa za a bata rabin sadaki ko? Mutum ya aure mata biyu wanda bai kamata ya haɗa su ba, amma ba a san wace ce ya fara aure ba, domin an san wace ce ya fara aure ita ce matar shi, ta biyun fa ana rabawa ne, to ba a sani ba, sai kuma ya zo ya mutu. To dole a raba musu rabin sadaki tunda an aure su ba shafe su ba ko? To ai ba wanda ke da ilimin sai shi, shi ne mai ilimin ya mutu. Amma in akwai bayyana wani abu da zai nuna wacce aka fara aure shi kenan, wadda ta biyun sai aureware in akwai bayyana.
Saboda haka biyu za su gaba ɗaya za su yi gado kuma a ba kowace rabin sadaki.
Kowace a bata rabin sadakinta domin akadin da aka yi. Ka allam yu'lamin khamisa, misalin shi wannan kamar mutum ne ya auri mata biyar sai ya mutu. Cikin matan nan biyar kowace tana cewa ni ce ta huɗu, ni ce ta huɗu, koko ba san wace ce ta biyar ba wanda yake fasida, ba sani ba. To a irin wannan shi ma dukkansu za a raba musu gado. In ya mutu za a raba gado, sai a raba gado kashi biyar, kowace a bata huɗu cikin biyar.
Wanda ta biyar ɗin.
Ai ba a santa ba, ba a santa ba. Da an santa daman aure ba ta da shi, to amma ba a santa ba.
Musamman irin masu aure a wani gari su je a wani wuri kaga ba a san.
Ba za a san wace ce ta farko ba, wace ce ta abun nan. To wahallatul ukhtu bi bainunati sabiqa, mutum ne ya hada yan uwa guda biyu, ba an cewa an tajma'u baina ukhtayn illa ma qad salaf ba, an hana hada mata guda biyu sai dai abin da yake ya gabata. To mutum na auren yarinya, ashe tana da yan uwa, sai ya sake wannan yarinyar saki wanda yake bai nuna bai iya mayar da ita ba, raji'i ba, ko raji'i ne ta ƙare idda, ko ita ukhtin ta yi mukhala'a, ta je kotu aka yi mata khul'i, shi ma khul'i bai nuna ne ko? To in ya rabu da ukht ɗinta rabuwa bai nuna wanda yake an katse igiyar aure tsakaninsu, to zai iya auren ƙanwar.
Yana banda raja'i kenan.
Abinda amma ko da ji in ya zama ta ƙara idda ba ta zama ba'ina ba?
Bayyana.
Eh, ta zama ba'ina.
Da fa'ina.
To wannan zai iya auren ukht ɗin, ko da yake an hana, amma tunda akwai bai nuna zai akwai abun nan. Au zawali milkin bi itqin, ko mutum yana da baiwa ko bayi guda biyu, kanwa ya da kanwa, duk ya mallake su, to bai iya takin su biyu, sai dai ya taki ɗaya kawai. To sai zama yana takin ɗaya, kun ga ɗaya ta haramta gare shi ko? To sai ya zo ya yanta ta, ita wadda yake taki, yana yanta wadda yake taki, waccan da bata halatta ya take ta ba sai ta halatta ya take ta, domin me? Ya yanta yar uwarta. Shine ya ce au zawali milkin bai itqin wa in li ajalin, kai koda ya ce na sake ki ne zuwa ajali kaza, ya yanta ta zuwa ajali kaza, to zai iya takinta. Au kitabatin, koko ita baiwa ta yi ta fara mukataba, ta fara fansan kanta da mukataba, da ta fara shi kenan ta haramta gare shi, sai ya koma zuwa ga ‘yan uwarta. Aw in kahin ya yuhillu mabtuta, ko ya aurar da ita zuwa ga wani wanda yake zai halattar da wanda yake an rabu da ita. Misali ya aurar da ita zuwa ga ɗan shi ko bawan shi, auren da yake yana halattar da wanda yake ta haramta sai miji ya haɗu da mace.
To irin wannan aure, wato aure sahihi ingantacce, to zai iya takin 'yan uwarta. Au asrin, yana da wannan bayi guda biyu wanda yake yana takin ɗaya, wanda yake taki sai aka je aka kama ta, misali aka zo yaƙi aka kama ta, ta zama firzina. Wannan kamatan nan da aka yi ya halatta mishi ta biyun. Au ibaqi iyasin, ibaqi iyasin, ko ta gudu, tunda baiwa ce, abiq shine bawa ya gudu. Yana da yan uwa guda biyu, ya da kanwa, yana takin yar, kanwar ta haramta gare shi, sai yar ta gudu. Iyasin, guduwan da yake an yanke tsammanin za a iya kamo ta, ko za ba san ma inda take ba. Wannan yanke kaunan ba za a iya samun ta ba, sai ya halatta mishi a kanwanta. Au bai'in dallasa fihi, hakanan ya sayar da ita sayarwa da akwai tadlisi, tadlisi ya sayar da ita akwai wani aibi, zai yi a dawo da ita, tana da aibi ya sayar da ita, zai yi a dawo da ita. Amma duk da haka zai iya takin kanwata a irin wannan ciniki, to balle kuma har in cinikin ma ciniki ne ingantacce da ba ya dawowa. Kun gane? Wato an sauƙaƙa wurin wayannan bayi. La fasidin, amma in ya zama cewa ciniki ne wanda yake gurɓatacce, dama mai kullu ba, to ba ka iya takin baiwa wadda ka sayar da ita sayarwa wanda yake gurɓatacce, ka ce ka sayar da ita sayan da yake bai dacewa, sannan kuma ka ce ka take kanwata. Lam yafut, matukan wannan fasidin bai gushe ba, amma ya gushe kuma ai shi kenan, tunda dai ta rabu da kai, za ka iya takin kanwan. Wa haidin, haka nan ba za ka ce to ai ita iyar da nake taki tana haila, tunda ta haramta gare ni in take ta a cikin haila, wannan bai halatta maka, haila ba ta halatta maka kuma ka takewa ƙanwarta ba. Wa iddatu shubhatin, haka nan idda da ake ta shubha, idda ta istibra'i, wato mutum ya taki mace ba da sanin ita bace, yana tsammani matar shi ko kan abun nan, in tana yi wannan istibra'i, to shi ma wannan bai hana, shi ma bai hana, bai halattawa, bai halattar da kanwa. Wa riddatin, koko yana tare da yar baiwa sai ta yi ridda, domin za ta iya tuba, riddanta bai halatta maka kanwar. Wa ihramin, haka nan ihram ma bai halatta maka wa, domin lokacin ihrami ana yi aure. To kana da baiwa kana takinta, tana da kanwa kuma baiwa ka ita ma baka iya takin kanwar, sai ita yar ta je ta shiga umra ko haji, ba ta haramta gare ka ba, to wannan dan haramcin bai halatta maka kanwarta. Wa ziharin, in mutum ya zihari da wannan baiwa ya ce anti ka zahari ummi, kaga ta haramta sai ya kafara ko? To wannan bai haramta, bai halatta mishi kanwata, domin kafara abu ne wanda zai iya yi. Wa istibra'in, haka nan istibra'i, in tana jinin istibra'i ba a takinta, to shi ma bai halattawa. Wa khiyarin, bai khiyar, akwai cinikin ka ba mutum zaɓi. Ya sayar da wannan baiwa, ya ce an ce ta iya rubutu, sai mutum ya ce to wannan baiwan nan taka zan je zan saye ta, amma da sharaɗin zaɓi, ba khiyaril majlis ba fa, domin wurin Malik ba khiyaril majlis. Khiyar ana nufi nan ka sayi abu da sharaɗi zaɓi, ka je ka gwada ka gani. To ka sayi wannan baiwa a ce akan ta iya rubutu ko ta iya wani abu, sai ka ce a baka da Allah sati ɗaya, domin ko da yake kowane abu sai an duba kwana nawa ake bukata a san akwai shi, kowane abu yana da nashi khiyar. Misali ka sayi mota, kana bukatan kwana nawa ka san mota na da kyau? Ina masu sayar da mota?
Kwana 7.
Eh? Kwana nawa? Kwana 3. Wani ya ce 7.
Amma da cikin wata bai da wannan.
A yana da shi. Eh?
A kawai.
Ka sayi gida amma kana son ka gani gidan da anguwar ya dace da kai, kwana nawa kake buƙata? Eh? A'a, ai har ba ku gane ba kenan. Bai'ul khiyar, bai'ul khiyar, bai'un za ka sayi abu ne amma zan gwada in gani ya dace da ni, to dace wannan da shi ana baka kwanakin da ya dace da kai, domin za mu zo uhdatu thalatha da uhdatu sana na bayi, wannan daban. Bai'ul khiyar, ka sayar da abu amma wanda ya siya zai ce na saye shi ne da zaɓi. To misali waya, ka sayi waya bai'ul khiyar, na sayi waya bai'ul khiyar.
Yawa, wannan kan cikin sauƙi za a gane.
Kwana nawa kake buƙata? Eh? Kwana 3. To wani lokaci za ka sayi shi bayan wata ɗaya ka ga batiri ya mutu. Eh?
A depend amfani ba ta.
To in mutum haka da baiwa yana takinta kuma sai sayar da ta sayarwa na khiyar, kun ga za a iya da mishi da ita ko? To bai halatta mishi kanwata.
Wannan kiyari na sana'a ba kiyari na taki ba.
Eh?
Kiyari na ibra na sana'a.
Na sayarwa.
Eh, wurin sayan baiwa.
Eh.
Kiyarin akan ibra na sana'a ba maganar taki ba.
A mutum ba yana da bayi guda biyu ba, ya da kanwa. To yar da yake taki kasan ta haramta mishi wa kanwar. To ita yar sai sayar da ita amma sayarwa na khiyar na zaɓe.
Na'am.
Cewa ga ta aje a gwada a ga ko ta iya ɗinki ko ta iya waƙa ko ta iya abubuwa cikin wannan lokacin da ake gwada ta ɗin nan, To bai halatta kanwan.
Zai halatta kanwa.
Haka nan kuma uhdatu thalathin, daman bawa in an saye shi akan gwada shi kwana 3. In an yi wannan irin uhda, wani alkawali na kwana 3, shi ma bai halatta kanwa. Haka nan uhdatu sana wa ikhdamu sanatin, ko ka ba da wannan baiwa ka ce ga ta nan a kai ta wani abokin kai ce don Allah bai wannan taka da kake taki ina so ta zo za ta mana wani aiki. Ba takin ta zai yi ba fa, aiki za ta yi na shekara ɗaya. Kun ga za ta bar mutum shekara ɗaya ko? To bai halatta me ita ya taki kanwata tun da shekara ɗaya ne. Wahibatin liman ya'tasirha minhu, haka nan in ya ba da ita kyauta ga wanda zai iya kuma itisari, zai iya ƙwace ta daga hannun shi. In mutum ya ba ɗan shi kaya zai iya kwacewa, in mutum ya ba bawan shi kaya zai iya me? To yana da baiwa sai ya ba ɗan shi, sai ba ɗan shi tunda zai iya kwato ta, to ba ta halatta, bai ya halatta kuma ya taki ganwata domin zai iya kwato ta. Wa in bi bai'in, koda da sayarwa ne, bi khilafi sadaqatin alaihi, amma da ya ce ga ɗanka na baka sadaka ne wannan baiwar, to inda sadaka ne bai iya komawa. In hizat, amma sadaka da sharaɗi sai an karɓe ta, domin ka ba mutum sadakan abu kuma bai karɓa ba, har yanzu tana nan wurin mutasaddiq. Sadaka takan zama sadaka ne lokacin da shi wannan ya aka yi hiyaza ya same ta ya karɓe ta, to in ya wannan, to in ya karɓe ta to ba dama ka je ma ɗaya. Amma in bai, wato in ya karɓe ta ta halatta, amma in bai karɓe ta ba to ba ta halatta.
Wannan karatun fa yana ya isa.
Ya isa haka ko?
Gaskiya ya sa
Yana yawa.
Ya isa, yana yawa gaskiya.
A to ai ga wurin tsayawa nan sura wa ikhdami sinin, wa ikhdami sinin, abin da kuma yake an ce bi khilafi sadaqatin ko in hizat, sabanin sadaka amma sai an karɓe ta. In ba karɓi sadakan ba baka iya zuwa, amma in karɓi sadakan ka ba yaron ka sadaka ya karɓe ta, an ce fi'ilan aw hukuman, ya karɓe ta, to zaka iya zuwa wa kanwar. Aw ikhdami sinin, ba sana ba, mutum ne Ya zo ya ce, "Don Allah, wannan baiwa taka ɗinan da kake taki ta iya abun nan, muna da wani aiki za mu kai ta ta muna aikin clerk ko ta muna wani abu, amma za ta yi shekara 4 ko 5 ko 6." Wannan shekara 4, 5, 6 nan, tunda baiwa ce, sai ya halatta maka kanwar.
Tsawon shekarun.
A shekara 1 bai halattawa, sai shekaru 4 zuwa sama.
Kenan daga uku abin da ya sama.
4, daga 4 abin da ya sama.
To in ta dawo fa?
Ta haramta, yana takin ta biyun nan, waccan ta kuma haramta.
Sinin daga ina ke?
Dan ba haɗa su so biyu.
Allah saka da.
Daga ina ke fara?
Eh?
Sinin daga ina ke fara?
Daga a to ya kamata daga uku ne, amma nan naga sharhi sun ce daga huɗu. A sharhi suka ce sinin kasira ne, ikhdam ay hibatihi khidmatu sabiqa ko sinina kathiratin ka arba'atin, fa innahu yuhillu hurmat al-jam' wa mithluhu ikhdam hayati al-mukhdam. Irin shi ma ka ce gashi nan na baka wannan bai wadda nake taki, na baka ta je ta yi ta maka hidima har sai ka mutu. To sai ya halatta kanwar. To halatta kanwar kuma nan take, duk inda aka ce kanwa ta halatta, duk inda aka ce kanwa ta halatta, yana takin kanwa kuma waccan ya ta haramta, bai iya taka biyu. Allah shirya da mu, kuma mun gode Allah da aka bar wannan bautan. Ta yaya?
Wannan kuntata wa al'umma.
A wannan mutane suka zaɓi kuntata, wannan mutane ne suka zaɓa. Eh, kafin mu tashi daga wannan majalisin, in mutane ba sa so za su canja. Suna da wakilai, suna da wakilai. Wakilan su fito su ce wa shugaban ƙasa, ka yi kaza ko mu tsige ka. Dole ya yi. Mutane za su iya, a Amerika ma mutane za su iya cewa in an tara signature za a iya cewa kai wakilin mu sanatan nan za mu withdraw din shi, ba ma son shi tunda mun ga bacci yake a in an je can ba bacci yake, a canja shi. Ashe abin da ke hana mutane jahilcin mutane da rashin sanin mutane da kuma mutane sun yarda da wulakanci. Ina kake mutum ba bawan kowa ba, ‘yantaccen mutum, amma al'ada ta sa wani mutum ya zo yana wucewa kaga ya faɗi ƙasa ya duka kamar zai sujada, ko wani ya sa shi? In ya ƙi za a hana shi? Kuma Allah ya sa da cinka da shanka bai haɗa shi da wani mutumin da dole sai ka duka mai ba, ko an yi? To amma mutane kaskanci ya shiga zukatansu, saboda haka ba sa ganin wani abu ne, yana ganin darajar shi da wani abun shi ya kaskantar da kanshi. Saboda haka mutane ne ke so kakkan ma dole mu rage jin tausayin mutane. Ku bari Allah ya ɗanɗana su, in sun ɗan ƙonu za su dawo. Za su dawo wallahi.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد ورحم محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Allah, muna roƙonka ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Mun shiga 10 na farko na wannan wata mai albarka. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ba mu iko mu bauta mishi, kuma Allah ya karɓi ibada da za mu yi a cikin wannan wata. Za mu yi tawassuli da wannan ibada da muke yi da wacce za mu yi nan gaba. Allah maɗaukakin sarki ya zaunar da wannan ƙasa lafiya. Allah maɗaukakin sarki ya wadata mu da ruwan sama. Wa'anda suka riga mu gidan gaskiya, Allah maɗaukakin sarki ya gafarta musu. Wa'anda ba su da lafiya, Allah ya ba su lafiya.
Waɗanda suke cikin kunci da wahala, Allah muna roƙonka Allah ka yaye musu. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya ƙara wa shi malam lafiya. Wannan makaranta Allah ya ƙara dawwamar da ita lafiya. Allah ya ba mu iko mai aiki da abin da muke karantawa. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin.